Afirka TV siri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV siri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina taya al'ummar musulmi masu magana da harshen Hausa na duk inda suke a duniya murna da farin ciki kan samu wannan tasha mai farin jini mai albarka, Africa TV 3, wadda take ilmantar da mu kan al'amuran addini tun daga ibada zuwa ga mu'amala da siyasa da tattalin arziki da dukkan abin da ya danganci rayuwarmu. Haka kuma wannan tasha shirye take domin kawo shirarruwa da za su faɗakar da mu, su wayar da kanmu dangane da abin da duniya take ciki. Haka kuma a wannan tasha akwai nishaɗi, akwai abubuwan da yaranmu suke buƙata da iyalanmu. A can baya iyalanmu ba su da abin kallo in banda tashoshi na fina-finai da tashoshi na labarai, tashoshin Indiyawa da na Larabawa da na Turawa waɗanda ba su da amfani. Mutuna Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu kiwon iyalanmu, kuma ya ce: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda suka yi imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta. Kada mu bari iyalanmu su kauce daga waɗannan tashoshi na addini. Samun su gare mu alkhairi ne, samun su gare mu rahama ne, samun su gare mu jinƙai ne. Za su taimaka mana su karantar da iyalanmu abin da ba mu iya karantar da su, su kusanto musu da addini, su kusanto musu da malamai. Da aka yi ƙoƙari ka tabbata akwai Africa TV 3 a gidanka. Yi ƙoƙari ka tabbata iyalanka suna kallon wannan tasha ta Africa TV 3. Yi ƙoƙari yaranka su zamo suna kallonta. Duk wata hanya da za mu ba da gudunmawa ko za mu taimaka ko za mu tallafa domin cin nasarar wannan tasha da ire-irenta na tashoshi masu taimaka ma musulmi, to yana da kyau mu yi ƙoƙari mu yi. Kuma idan yana yiwuwa, mu yi ƙoƙari mu samu da tashoshin rediyo irin wannan domin shiga karkara, shiga wuraren jama'a inda wato za a isar da saƙon addinin musulunci. Wannan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo shi daga wurin Allah, ya kawo shi don ya zama rahama da gyara ga rayuwarmu. Ya wajaba mu ma mu ba da tamu gudunmawa, mu tallafa wurin ganin cewa addinin nan ya yaɗu, ya kai ko ina. Don haka yi ƙoƙari ta kowace hanya ka tallafa ma wannan tasha, kuma ka tallafa ma sauran masu taimakon addini a kafafen yaɗa labarai. Babu shakka kafafen yaɗa labarai na da gudunmawa, kafafen yaɗa labarai na da aiki babba wanda za su yi domin taimakon addini. Don haka kira ga ma'aikatan wannan tasha da sauran tashoshin addini su sa tsoron Allah da tsarkin zuciya a cikin aikinsu. Wannan aikin da kuke yi aiki ne mai lada, aiki ne mai muhimmanci, kuma aiki ne wanda al'umma za ta kai gaci ta hanyarsa. Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya amfanar da mu da wannan tasha ta Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afirka TV siri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.